Ba sa son musulunci ba tun yau ba kenan ko malam? Dan na ga an kwararo tun da kai bayani wajen 1903 nan suka shigo nan Afirka da Najeriya mu suke cin mutuncin wanda suka ga suna bin musulunci. Na ce tun ma ba yau ba, a kafirai ba sa son musulunci, ba sa son musulmi, da hanyar da za su yi kenan sai sun yi sun lalata musulunci ko malam?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Shi kafirci ai abu huɗu ne a gaban kafirci. Abu na farko shine kin Allah subhanahu wata'ala, na biyu kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na uku kin musulunci, na huɗu kin musulmi. Wanda duk bai kalli kafiri da wannan bai ya kuskuren gani. Wannan akan haka suke tafiya. Sannan shi musulunci addini ne wanda yake ake masa mummunar fahimta, shi yasa da turanci ake kiransa the misunderstood religion. Shi ne tsiran kowa da wanda yake musulmi da ba musulman ba, amma kuma hatta musulman ma suka masa mummunar fahimta, sai a ɗauka kamar kandagarki zai wa mutane, kamar karkiya zai sa musu, kuma shine mai yanta kowa. Lokacin da musulunci izo, ai yaƙi ake ƙazami tsakanin Rum da Farisa. Har Allah ya sauka da suratul Rum yake cewa guli alif lam mim gulibatir rumu fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Yaƙi ake ƙazami, amma da musulunci izo sai suka haɗa kai guri ɗaya suke yaƙarsa. Shi a ƙa'idar haka kafirci ke, duk inda kafirai suke rigima da juna, in musulunci zai fidda kai to za su aje tasu sai sun murƙushe shi. Tun daga bayyana sa dama shi musulunci haka ake, ko ina taro ake a yi masa taron dangi. Abu ɗaya ne yake karɓar musulmi ƙwaya ɗaya tak, tsayawarsa hanyar Allah. Ko mai duniya ta taru a kansu to sai an game ishe ce gururan falan mastaqbalar hutawallati. Da suka yi aron gama da abin da Annabi alaihi sai sun ba da baya, tamma musulmi suka sauka daga kan abin da aka ɗora to sai a karya su. Wannan daman haka yake ka'ida, kullum akan wannan suke. Kuma Ubangiji yana gaya mana la yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istada'u. Ba za su guje she ba suna yaƙaku sai sun raba ku da addini in suka samu dama. Wannan abu ne sananne, haka ake ta yi kullum. Kuma yau a billo ta wannan sabuwar hanya, gobe a fito ta wannan sabuwar hanya, jibi a biyo ta wannan sabuwar hanya. To haka ake ta yanzu. Abin da muka yi shekaran jiya aka yi magana, ai wani babban strategy ne na yakar Kano. Wannan abin na gidajen shaye-shaye da guraren caca da guraren fasikanci na 'yan mata da ake bari 'ya'yan arna su je da kuɗinsu a hana su, 'ya'yan musulmi su je a ba su bashi. Wani strategy ne na yakar mu, domin an duk abin da ake a ƙasan nan na wannan kashe-kashe da duk abu da ake da ɗauke mutane, Kano ita ce number one target. Amma Allah ya hana, duk wanda ita so sai ya yi maganinsa. Amma saboda me? Saboda a garin ana tsaye akan abin da ya shafi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai aka ga ta ina za a bullo wa garin Allah ya rabu da shi. To wannan hanyar da aka bi, in matasa suka zama fasikai suka dinga yi wa Allah haka, ran da ya rubuta fushinsa a Kano, to ran nan duk mukiyin da yake so ya Kano cin mutunci sai ya mata sama da yanda yake so yi. Yau mutan Kano ba bacci tare da su, in sun san abin da suke. Wallahi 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 idan mutanen Kano ba su farka sun hana wayannan abubuwan da ake yi ba, kowa sai ya yi kukan da ba shi da magani. Kuma ‘ya'yanmu da za zo nan gaba da jikoki sai sun tsine mana, domin ba mu yi musu abin da ya kamata mu ba. Kuma ba mu da wani guri a duniya banda nan, ko mala'iku ba za su zo su yi mana aikin ba. Dole kowa sai aje munafunci, an tsaya an fuskanci gaskiya. Ɓannar da mutane suka zo aka ba su dama su zauna a gari tare da mu, kuma su yi amfani su rushe mu, su rushe mana tarihi, su rushe nan gaba. Ba daidai ba ne mutanen Kano su haƙura da wannan. Ba daidai ba ne mutanen Kano su haƙura da wannan. Saboda haka yaƙi aka tasan mana strategy ne na daban da Yahuda suka taso da shi. Daga ran da suka raba mu da Allah, to daga ran nan duk abin da ake so a yi mana sai an yi nasara a kanmu. Saboda haka dole ne kowa ya san nauyin abin da ake ciki, kowa ya ɗauki kansa, iyalinsa tukun, ya ɗauki abin da Allah ya mana umarni, ya ayyuhal zina amanu Ku anfusakum wa ahlikum nara. Masu imani, ku kare kawunan, ku kare iyalinku daga wuta. Kowa ya zo ta hanyar tauhidi, cusa wa 'ya'ya da mata tauhidi, kaɗaita Allah da miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma yadda da manzon Allah sallama, da ganin girmansa alaihi, da yi masa biyayya sallama. Sannan ibada wacce take akwai ikhlasi a cikinta da kuma sani da mu'amala tun daga kan iyaye da 'yan uwa da maƙota da sauran mutane, da mu'amala ta yarjejeniya ta kasuwanci a ɗora ta kamar yadda Allah yake so. To shine za mu sami dangantaka da Allah ta zama mai ƙarfi. Duk wanda ya ɗaga da sunan ya karya mu, to take nan Allah zai masa tsuguna ka ci doya. Amma muddar ba ma tare da Allah, shikenan. Sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka tafi yaƙin Qadisiyya, ya gaya wa sai na Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, shi ya naɗa ya tafi yaƙin Farisa. A lokacin tana da shekara 4000, ita ce take cara a duniya, tafi ƙarfin kowa. To shi kuma ya fuskance ta. Fuskantar wannan ba zai yiwu da wasa ba. Da ya tashi fuskantar ta, farko abin da ya fara zaɓa, sai ya zaɓi mutumin da inda ya roƙi Allah isa ya yi. Idan ƙarfin soja bai iya rusa Farisa ba, to Sa'adu dan Abi Waqqas da kalma ɗaya in yi, Allah zai rusa Farisa. Sai ya naɗa shi kuma jarumi. Amma da ya tafi sai ce, ka yi ƙoƙari ka dinga min bayanin halin da kuke ciki, in zama kamar kuna tare da ni a Madina. Kullum yana roto masa, amma kalma ɗaya ke gaya masa: ka yi ƙoƙari da kai da jama'a ka ku tabbatar kuna kan bin Allah, domin kowane mutum ɗayanku zai kara da mutum 12 ne. Idan muka fi su wajen bin Allah, to in aka zo aron gama da su, to Allah sai taimake mu. Amma in muka yi daidai da su a gurin saɓon Allah, to sai wanda ya fi yawa kuma ya fi shi ƙarfin makami. Kullum abin da yake gaya masa kenan. Ta wanda ke gaya mutanenmu kenan, idan muna son Allah tare da mu, to wallahi sai mun bi Allah. Amma muddar muka bari matasanmu suka lalace, suka tafi suna irin wayannan abubuwan, daga ran da Ubangiji rubuta fushinsa, to al'umma ta gama yau. Tarwatsa garin da kashe shi da lalata shi ba wani abu aiki ba ne gurin Allah. Ko me yake so ya iya jefa garin. To wannan shine nake jan hankalinmu akan lalle mai hattara. Baccin kasa da muke yi, ya kamata mu tashi. Maganan mu zama sokwaye ba mu san kanmu ba, ya kamata mu farka mu san kanmu. Ba za mu bari wani ya tsallako kashin giwa da zake zo ya rushe mu, ya rushe mana masu tasowa nan gaba, ya rushe mana tarihin mu haka kurin, shi ya samu kuɗi mu mu lalace. Wannan ba daidai ba ne, ko ba mu da uzuri gurin Allah in muka yi wannan, muka yi shiru haka ta faru. Ba wanda zai je gaban Allah subhanahu wataala ce da Allah yana da uzuri, wala mai mulki wala talaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.